أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci na Usman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Talata, na ga 7 yau ko 8, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci, a kuma wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka cikin sura mai albarka, Suratul Kahf, wanda yau shine darasi na 25 a cikin wannan sura. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 98 a cikin wannan sura. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 99. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا، وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء؟ إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gama ba mawa tambayoyin waɗannan mutane da suka yi mawafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama tambaya wadda take ta ƙure, tambaya wadda take so suke da manufa a kanta na cewa su fallasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ko su ƙure shi, ya zamanto an tambaye shi abin da bayi da amsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar mishi amsoshin da zai ba su, amsa wadda take gamsasshiya, amsa wadda take cike da bayani mai tsari, amsa wadda take cike da salo wanda yake kunsa da darasi da wa'azantarwa daki-daki, mataki-mataki. To yanzu kuma sai aka tashi daga wannan mataki, yanzu ake so a ɗora musu ƙarin bayani akan abin da suka nema. Kada ku ɗauka duk waɗannan bayanai an yi muku su ne kaɗai don ku saurari labaran kawai ku wuce. Kada ku ɗauka, ku masu karanta Alƙur'ani, cewa wannan abin da aka hakaito muku na labaran waɗannan mutane kakaf a cikin wannan sura tun daga farkonta har ya zuwa wannan kisa ta ƙarshe, cewa sun zo ne haka nan. A'a, an ba ku ne domin ya zamanto wa'azantarwa a gare ku. To bari a alaƙanta muku inda wa'azin naku zai yi amfani, inda in kun ɗauki wannan izina za ta amfani da ku, shine abin da ya shafi sakamako da ranar gobe kiyama. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara da cewa wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, kuma muka bar sashin su yana cakuɗa da sashi a wannan rana. Wa nufikha fi suri fajama'nahum jam'a, aka kuma yi busa, fajama'nahum jam'a, sai muka tattara su, muka haɗo su, muka haɗe su guri guda, asalin haɗewa.
A wannan aya za mu kalli gaɓoɓin da Allah Maɗaukakin sarki ya magana a kai. Gaɓa ta farko, wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Malamai na tafsiri suna da fuskanta daban-daban akan suwaye Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da cewa sai suka bar sashin su yana cakuɗa da sashi. Wasu malaman sun tafi akan cewa waɗannan wanda ake nufi sashinsu yana cakuɗa da sashi su ne Yajuju wa Majuju, domin ƙissar su ce yanzu aka fita ake gaya mana cewa an yi wannan katanga, an katange su a cikin wannan guri. To dalilin wannan katange su da aka yi, sai zamanto suna takura a wannan guri, sai sashinsu yake cuɗanya da sashi, sai ya zamanto ba su da walwala irin da, wannan ya fito, wannan ya koma, wannan zai shiga, wannan kaza, kuma watakila ta iya yiwuwa adadinsu yana hauhawa. To yanzu sai ya zamanto sashensu yana cuɗanya da sashi. Irin wannan ra'ayi Ibn Ashur da Alwahidi duk sun kawo a cikin tafsiransu. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, abinda ake nufi shine ai an bayya juju wa Majuju a cikin wannan guri a rufe. Ran da duk aka buɗe wannan ƙofa ɗin, wannan ganuwa ɗin da aka yi ko wannan shamaki da aka gina a tsakani, to idan suka fito za su zo su cakuɗa da mutane. Shine ba'dahum yamuju fi ba'din. In suka fito sun shigo cikin mutane waɗanda suke a nan, to sai su cakuɗu da junansu, sai ya zamanto kenan yanzu sun cakuɗa da junansu, sun shigo zuwa gare su. Kuma har Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi shi ma akan wannan ra'ayi ya tafi, inda yake cewa ai annasu yawma idin yawma yudakku hadha as-sadd wa yakhruju ha'ula'i fayamujuna fi an-nas wa yufsiduna 'ala an-nasi amwalahum wa yutlifuna ashya'ahum. Yace za su a wannan rana, a wannan lokaci, idan wannan mutane suka fito, Yajuju wa Majuju, wannan kabila za su zo su shiga cikin mutane, su cakuɗa da su, su zo su yi ɓarnar da dama ake jin tsoro, wanda dama halin su ne, duk wannan tsawon lokaci ba su fasa ba. In suka fito za su zo su yi mutane ɓarna, za su lalata musu abubuwan da suke da shi na dukiyoyinsu da kayayyakinsu. Da haka wannan cakuɗuwar da za su yi da su ita ce Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, ai su abin da suke gani shine ad-damir ba'dahum ɗin nan ya'udu 'ala al-khalqi, yana komawa ne ga abin halitta baki ɗaya. Ma'ana ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai tashi ga baki ɗaya halitta, sashin halitta yana cuɗanya da sashi. Ma'ana duk wani abu da kika sani na halittar Allah Maɗaukakin sarki a ban ƙasa, to ranar gobe kiyama za a tashe shi. Kuma in an tashe shi zai zamanto kowa ya fito, da wanda ya mutu yanzu, da wanda ya mutu jiya, da wanda ya mutu shekaru ɗari ɗaruruwa, da wanda ya mutu dubban shekaru, kowa zai fito, za a fito a hargitsan nan a yamutse. To shine ba'dahum yamuju fi ba'd, wanda wannan fassara kamar yadda Ibn Jarir rahmatullahi alaihi ya kawo ta kuma ya karfafe ta. Sannan Imam Qurtubi shi ma rahmatullahi alaihi ya fi kyautata wannan fassara din ta fuskar cewa ta fi game ma'anar gabaki ɗaya. Ahammu shay'in, Allah madaukakin sarki ya ce mana a lokacin nan wa tarakna ba'dahum yawma idin yamuju fi ba'd, a wannan rana zai zamanto sashin su yana cuɗanya da sashi, ko dai mutanen su cuɗanya da juna ta fuskar lokacin da aka zo aka zubar da wannan shamaki ɗin ko aka buɗe shi, ko kuma halittu su cuɗanya da juna, ko kuma Yajuju wa Majuju a cikin zamantakewar da suke gudanarwa a cikin wannan guri ya zamanto cewa sun cuɗanya da juna. Wa nufikha fi sur, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a yi busa a ƙaho. Wannan fassarar asur da cewa ƙaho shine fassarar da malamai da dama suka fi tafiya a kanta, domin hadisai daban-daban sun zo da inda manzo sallallahu alaihi wasallama yake nufin ko yake faɗin cewa wa nufikha fi sur ana nufin busa da za a yi da ƙaho ta tashin alƙiyama. Sa'ilin da wasu kuma suka ce a'a, wa nufikha fi sur ana nufin busaran ɗan adam da za a yi bayan babu shi. Ma'ana bayan ɗan adam ya mutu yana kwance a kabarbarin, suna kwance a ɗan adam a kaburburan su, Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da su, da ma dukkanin sauran abin halitta Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da su bayan mutuwarsu ga baki ɗaya.
To wannan busa da za a yi musu a wannan gangar jikuna nasu, to ita ce Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan gurin. To don haka dai, amma malamai sun fi rinjayar da cewa wa nufikha fi suri a matsayin busar ƙaho ɗin, domin ita ce tafi shahara, ita ce tafi zamantowa ta yawaita a gurin malaman tafsiri, kamar yadda Ibnu Atiyya rahmatullahi alaihi ya fito da hakan ƙarara shi ma a cikin tafsirinsa, inda yake nuna cewa fassara shi da busa ƙaho ya fi ƙarfi, ya fi kuma yawaita a tsakankanin malaman tafsiri, kuma ya fi dacewa da siyaƙin abubuwan da za su faru a ranar gobe kiyama, ko kuma abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya labarta mana na daki-daki na matakan tashin alkiyama da za a bi, sama da iya taƙaita shi akan busar rai da za a yi mawa gangan jikuna na abin halitta. Kuma in an ɗauke shi a matsayin asalin busa ƙaho ɗin, baya kore wancan na biyu ɗin, domin ana samun dawowar rayuka ne jikin gangar jiki lokacin da ya zamanto an busa ƙaho ɗin. Don haka wannan ya biyo bayan wancan sai ya haɗe su guda biyu, ya fi akan a ɗauki na ƙarshen shi shi kaɗai a bar shi a matsayin cewa a nashi ne. Akwai hadisi da Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu yake cewa جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما الصور؟ Wani balaraban ƙauye ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambaye shi cewa menene asur? Sai ya ce qarnun yunfakhu fihi. Abinda ake nufi da asur shine ƙaho wanda za a yi busa a cikin sa. Kun ga wannan nassi ne ƙarara da ya fassara asur da cewa menene shi? Ƙaho ne. Kamar yadda ga hadithi da Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: kaifa an'amu wa qad iltaqama sahibul qarni al-qarna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ta yaya zan more in ji daɗin rayuwa? Kamar mu duk wanda aka ce ta zauna ya miƙe ƙafa, ana nufin yana zaune cikin me? Kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗi da walwala, ba abin da yake fargaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa an'amu, yaya zan more, yaya zan ji daɗi cikakken jin daɗi, wa qad iltaqama sahibul qarni alqarna, bayan ma'abocin ƙaho ya riga da ya riƙi gefen ƙahon, ma'ana ƙahon yana hannunsa, wa hana jabhatahu, sannan kansa ya karkata. An ce hana, ma'ana amalaha, kinaya ce ake yi ta cewa mutum ya yi tsayi da kansa ko ya yi tsayi da goshin da fuskarsa, yana sauraro, yana jira kawai ya ji an bashi umarni. Yanzu idan wani sauti muna jiran mu ji wani sauti ko muna tsinkayar wani sauti, yanzu in na ce muku na ji kiran sallah, sai ka ce ba ku ji ba, duk gurin nan za mu tsit. Ba na cire shakkar akwai ɗaya, biyu, uku wanda sai sun yi haka da kansu, sun yi shiru, sun ɗan karkata, suna ƙoƙarin su jiyo wannan abin da kunnensa. To irin haka ne, wa hana jabhatahu, ya ɗan karkatar da goshinsa, ma'ana ya ɗan yi haka yana jira kawai ya ji wannan sauti da za a bashi umarni. Wa asgha sam'ahu, ya yi kasake da saurarensa, yana jira. Yantaziru an yu'mara an yanfukha fayanfukhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jira yake kawai a ce mishi busa ka busa. Wannan shine wasafin mala'ikan da yake riƙe da ƙaho. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan wasafin tun yana rayu. Yau hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1440 da wani abu. Tun a wancan lokacin manzo Allah yake wasafta cewa mala'ikan yana wannan yanayin. Sa manzo Allah ya ce yaya zan yi in more, in ji daɗi, in miƙe ƙafa, alhalin ga yanayin da kawai jira yake yi a bashi umarni ya busa ya busa. Qala almuslimuna, sai musulmai suka ce da manzo sallallahu alaihi wasallam fa kaifa naqulu ya rasulullah, ya za mu ce ya manzon Allah? Qala qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkalna ala Allah rabbina. Ku ce Allah Maɗaukakin sarki ya isar mana, madalla da kyakkyawan abin dogaro. Tawakkalna ala Allah rabbina, mun dogara ga mahaliccinmu ko Ubangijinmu. Dan Allah waɗanda suke gurnan ku yi haƙuri ku ɗan kauce, saboda masu ita kuna kare mata kallon abin nan ɗinsu da take musu. Wa rubbama qala Sufyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta iya yiwuwa Sufyan ya ce ala Allah tawakkalna, mun dogara ga Allah madaukakin sarki. Ashahid, wannan hadithin ya nuna ƙarara.
Yanayin da mala'ikan da zai busa ƙaho yake a cikinsa. Wannan kun ga sai ya ƙarfafi ra'ayin waɗanda suka tafi akan cewa wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'dhin wa nufikha fi sur, ana nufin asalin busa ƙaho ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fajama'nahum jam'a, sannan muka tattara su haƙiƙanin tattarawa. Ma'ana in an ce fajama'nahum sai muka tattara su, ma'anar ta fito, amma jam'a an ƙara tabbatar mana da cewa tattarawa fa tattarawa akai ta gaske, ba a manta da wani ba, wani bai noƙe ba, wani bai ɓuya a wani guri ba, wani ba a rasa ina yake ba, ballantana a ce an mance da wani, an mance da wani. Kowa ya haɗa a wannan fili, kowa ya haɗa a wannan guri. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Haka Allah madaukakin sarki ya ce sai muka rayar da su, ba mu bar ko mutum ɗaya a cikin su ba. Ma'ana dukkanin halittar nan gabaki ɗaya Allah madaukakin sarki zai tattara su ya tayar da su a ranar gobe kiyama a wuri guda, a bigire guda, a lokaci guda. Shi yasa sai ka ga ya muju fi ba'din za ta tabbata, domin za su cuɗanya da junansu saboda yawan halittun da Allah Maɗaukakin sarki yake da su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa arabna jahannama yawma idin lil kafirina arda. Sai muka bijiro da wutar jahannama a wannan lokaci, yawma idin, a wannan rana dai. Duka fa maganar da ake a wannan rana ake magana, ba wata wasu ranaku ba ne ko wasu kwanaki ko a'a, a wannan rana. Shi yasa ga can Allah madaukakin sarki yake cewa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, da Allah yake wasafta mana menene tsayin yini da kwanaki na lahira. To don haka kar mu ɗauka wai irin kwanakinmu ne masu awanni 24 mu ga a'a ayyukan sun yawa duk su kasance a wannan rana. Allah ya ce wa arabna jahannam, sai muka bijiro da wutar jahannama yawma idin lil kafirina arda, a wannan rana ga kafirai wa asalin bijirowa, gani wanda yake na zahiri, gani ba wanda mutum zai ce na ka kare mun ko mun yawa ba na hango ta ba, gani ba wanda zan ce ban gani da kyau wancan kin hango i ai kaza da kaza ne, a'a kowa zai ganta kiri da muzu, ba wanda za ta koyi a gare shi. الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه يقول تعالى مخبرا عما يفعله بالكفار يوم القيامة. Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin abin da zai yi ga kafirai a ranar gobe kiyama, annahu ya'ridu alaihim jahannam, cewa zai bijirar musu da wutar jahannama, ay yubrizuha lahum wa yuzhiruha. Allah Maɗaukakin sarki zai bayyanar da ita, zai fito da ita ƙarara su ganta ƙiri da muzu, ƙuru-ƙuru, ba tare da wani abu ya zamanto ya shiga shamaki tsakaninsu da ita ba. Liyarau ma fiha min al'azabi wan nakali qabla dukhuliha, domin su karar da idanuwansu abin da yake cikin wannan wuta din na azaba, abin da yake cikin ta na narko, abin da yake cikin ta na hukunci, abin da yake cikin ta na kunci da ɗanɗanon azaba da za su ɗanɗana a cikin ta tun kafin su shige ta. Liyakuna dhalika ablagha fi ta'jilil hammi wal hazani lahum. Malai ce saboda wannan yafi bayuwa gurin tsoratar da su, gurin gaggauto musu tsoro da damuwa da firgici tun kafin ma su shige ta. In an shigar da kai abin da kawai labarinsa ake baka, to yanzu gani ya kori ji, gashi nan ka gan shi ƙiri-ƙiri. Da Allah yanzu in ka ce wa yaro za a yi maka allura, kika ɗauki yaro kika je da shi asibiti, idan bai san me za ki mishi ba, hankalin shi ba zai tashi ba. In kin gaya mai me za ki mai, wataƙila in kin mai ma ɗan dabaru zai ɗan samu nutsuwa nutsuwa. Amma sanda kuka je ƙofar ɗakin allura yana jiyo kukan waɗanda suke ciki, sa'anninsa ana yi musu allurar ana fito da su, ko ƙofar ma a buɗe take, ya ga an zaro an yi wa wani, yaya kuke ganin zai ruɗe? Saboda ya ga me? Ya ga zahiri. To haka ɗan adam yake ruɗewa lokacin da ya ga abin da yake tsoro na zahiri wanda da a waiwai yake jinsa. An gaya musu sun yi ƙememe, an gaya musu sun ƙi yadda, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo su ya fito da wannan wuta domin su ga zahiri tun kafin su shige ta, saboda wannan kaɗai shi ma wata azaba ce Wadda take mai zaman kanta a gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Don haka wannan yanayi Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani a wurare da ba dama na cewa zai bayyanar ko zai bijirar da wuta. Wa burrizatil jahimu lil ghawin. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ka wa tara zalimina lamma ra'aw al'azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil wa tarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi. Sun ganta kafin shi shige ta, shi sa har suke ganin hal ila maraddin min sabil, ina ma za mu iya komawa baya. Kun ganin duk ba a shiga ba ma kenan ake cikin wannan yanayi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa aradna jahannam yawma idhil lil kafirin arda. Mun bayyana wutar jahannama haƙiƙanin bayyanawa. Malam ya kawo mana hadisi ingantacce wanda Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya fitar da shi a cikin hadisin a cikin sahihinsa daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar gobe kiyama yu'ta bi jahannam tuqadu yawm al-qiyamati. Ranar gobe kiyama za a zo da wutar jahannama ana janye da ita bi 70,000 zimamin, ana janta da linzami guda 70,000. Ma'ana ana janye da wannan wuta ɗin an kawo ta. Ma'a kulli zimamin 70,000 malakin, kowane linzami guda ɗaya mala'iku 70,000 ne suke jansa saboda girmanta. Wannan hadithi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Wannan ya nuna mana ƙarara kuma ya ƙara fassara mana menene abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da wa arabna jahannama yawma idhil lil kafirin arda. Sai Allah ya ci gaba da cewa alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri. Kamar mai tambaya ya tambaya ce, to su waye wannan kafirai din? Domin Allah ya ce wa arabna jahannama yawma idhin lil kafirin arda. Su waye kafirai ya Allah? Sai ce alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri, su ne waɗanda idanunsu suka makance daga ambatona. Malam ya ce ai taghafalu wa ta'amu an qabulil huda wa ittiba'il haqq, waɗanda yake sun gafala sun makantar da kawunansu da gangar game da bin gaskiya. An gaya musu Allah, an gaya musu dokar Allah, an gaya musu hukuncin Allah, amma suka yi ƙememe, suka ƙi kalla, suka ƙi saurara, suka ƙi bi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a wani gurin, wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda yake ya zamanto mai dindimi game da ambatan Allah, ya zamanto mai bijirewa, ya ji amma ya yi ƙeƙashe, ya yi ƙemadagas, ya ƙi bi na ambatan Allah, na hukunce-hukuncen Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Ashe ba wai idanun nasu makafi ba ne ba na haƙiƙa, a'a, makantar an ambace su da ita ne saboda ganin da suka ƙiye na abin da ya shafi gaskiya, saboda ganin da suka ƙiyi na ambaton Allah, saboda ganin da suka ƙiyi na hukunce-hukuncen Allah da kiran da Allah Maɗaukakin sarki yake musu. Don haka sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya wasafta su da cewa a'yunuhum fi ghita'in, idanunsu kamar an sa musu shamaki, an sa wani shinge, ba sa ganin haƙiƙanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzansa da shi. Wa ala absarihim ghishawa a cikin suratul Baqara, summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Allah Maɗaukakin sarki ya wasafta su da kurame, ya wasafta su da bebaye, ya wasafta su da makafi, fahum la yaqilun. Allah ya ce alhalin ba sa hankalta. Me yasa suka samu wannan wasafin? Ba wai dan ba sa ji irin jin da ɗan adam yake yi ba, ba dan ba sa gani irin ganin da ɗan adam yake yi ba, ba dan ba sa magana irin magana da ɗan adam yake yi ba, sai dan cewa duka waɗannan abubuwa ba su amfana musu ko ba gurin tabbatuwar sun ga gaskiya su bi ta. Domin sanda na ji ban yi aiki da abin da na ji ba, bai yi ba. Sanda na karanta, karantawar ba yi amfani da ita ba, ba ta amfanar ba. To don haka sai ya zamo kamar ba a yi shi ba. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya koye musu wannan. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe su da wannan wasafin na cewa alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a. Malin ya ce ai la yaqiluna 'anillahi amrahu wa nahyahu, ba sa hankalta, Daga umarnin Allah Maɗaukakin sarki, ba sa hankalta daga hanin Allah Maɗaukakin sarki. Da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana ko ya umarni da a yi shi, ba sa hankalta, ba sa ganewa, ba sa aiki da shi. Kun ga sai suka tashi a matsayin wannan abin bai amfana musu komai ba. Don haka sai Allah ya ce wa kanu la yastati'una sam'a, ai fa sun kasance ba sa iya ji, ji wanda yake na gaskiya, ji wanda yake mai amfanarwa, ba gama garin ji wanda 'yan adam suka yi tarayya a kansa ba. Shi yasa sai ya zamanto la yastati'una sama anan tana ba da ji wanda yake al-ma'nawi al-haqiqi allazi yantafi'u bihi al-abd, ji wanda yake na ma'ana, na haƙiƙa, wanda duk wani bawa zai amfana da shi, saboda in ka ji kai aiki da shi, to shine wannan jin ya zamanto cewa ya amfanar da ɗan adam. Don haka Allah Maɗaukakin sarki da ya wasafta wannan yanayi da suke a kan shi na cewa ga halin da suke, ga yanayin da suke, to tula a nuna mana kuma menene sakamakonsu. Wannan sakamako ya dace da aikinsu ko bai dace a aikinsu ba, shine abin da ayoyi na gaba za su kunsa insha Allah ta'ala. Na'am malama.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da ta gabata mun yi sahun ta afa hasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Shin waɗanda suka kafirce suna tsammanin cewa an yattakhidhu ibadi, za su riƙi bayina, min duni awliya, koma bayana, face ni a matsayin wanda za su jibinci lamarinsu? Sun ɗauka hakan zai ɓulle musu? Shin suna ɗaukan cewa wannan zai haifar musu da ɗa mai ido? Malam ya ce ai i'taqadu annahum yasluhu lahum zalik, sun ɗauka cewa hakan zai amfanar musu da wani abu, sun ɗauka cewa akwai riba a cikin hakan, wa yantafi'una bihi, kuma wai cewa za su amfana da haka ɗin ne. Sai malam ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Ya kama mana istishhadi da ayat da take cikin surat Maryam cewa wannan da ɗai bai taɓa zamantowa gaskiya ba. Wannan ibada da suke yi a wannan siga da suka riƙi wasu a matsayin majibinta lamuransu za ta zamanto musu makwafi ne ko daidai take da kafirci, domin sun riƙi wani koma bayan Allah Maɗaukakin sarki. ولهذا أخبر الله تعالى أنه قد أعد لهم جهنم يوم القيامة منزلا. Saboda haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin cewa a ranar gobe kiyama ya shirya musu wutar jahannama ta zamanto ita ce masaukinsu. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallama, ka ce hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin ba ma ba ku labarin waɗanda yake sun fi kowa hasara a cikin aiki ba? Ba ma ba ku labarin wanda aikinsu bai amfana musu komai ba? Ba ma ba ku labarin wanda aikin nasu babu riba a ciki ba, wanda kwata-kwatan ana maganar riba aiki to su sun fi kowa rashin samun riba? Wannan shine wasafin da Allah Maɗaukakin sarki wa yanzu mutanen da za a yi mana magana a kansu. Malaman tafsiri suna magana akan cewa kul ɗin nan gawa za a faɗa. An yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam umarni da ya faɗi wannan magana, to gawa za a faɗa? Wasu suka ce ya faɗe ta ne ga Ahlul kitabi, Al-yahudu wan nasara. Wasu suka ce a'a, ga al'umma baki ɗaya ake nufin ya faɗa, kamar yadda Ibn Usaimin rahmatullahi a cikin tafsirinsa ya fi rinjayar da wannan ɗin, domin ya fi game ma'ana, ya fi ba da saƙo. Eh, ta iya yiwuwa Ahlul kitabi da su ake mukhataba a daidai wannan lokacin, amma kamar kullum yadda malamai suke faɗa, idan aya ta zo don an taƙaice ta akan wasu ta fuskar sababin sauka, ta fuskar khitabi a daidai wannan lokacin, matuƙar tana ƙunshe da wasu abubuwan da babu togaciya a kansa ta fuskar hukunci, to ta shafi al'umma ne baki ɗaya. Da haka in ana yi wa wani nasiha, sai ka yi tsayi da kunnenka, ka ɗauki abin da yake zai amfanar da kai a ciki. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin ba ma ba ku labarin waɗanda suke sun samu taɗewa, sun samu hasara a abin da ya shafi ayyukansu ba? Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo hadisi daga Mus'ab bin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, inda ya tambayi mahaifinsa Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu yake cewa: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا هم الحرورية. Ma'ana yana tambayar babansa, waɗannan al'akhsari na a'mala su ne alharuriya, ma'ana alkhawarij kenan, su ake nufi a wannan aya? Qala la, ba su. Sai ce da shi ba su ba, al-yahudu wan nasara, Yahudawa da Kiristoci su ake nufi. Amma al-yahudu fakazzabu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, Yahudawa sun ƙaryata manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wa amma nasara fa kafaru bil janna, su kuma nasara sun kafirce wa aljanna. Na'am, fa kafaru bil janna wa qalu la ta'ama fiha wa la sharab, suka ce babu ruwan sha a ciki, babu abinci, ma'ana zaman dilin za a yi a ciki, ba abin da za a kai baka. Wal haruriyatu alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihim, wa kana Sa'd yusammihim al-fasiqin. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Kun ga a nassin wannan hadisin karara ya nuna Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ya fassara waɗannan al-akhsarina a'mala da cewa Yahudu ne da Nasara. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa, galibi irin waɗannan asar idan sun samu daga sahabbai ta ingantacciyar hanya, galiban ana ɗora su a ma'auni na cewa ba za su yi shaci faɗi ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba su togaciya ko ya yi musu tsarkaka daga haka ɗin, domin sahabbai adalai ne, ba za su yi shaci faɗi akan sha'anin addini ba. Da haka zai iya zamantowa ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam, zai iya zamantowa kuma ijtihadi ne yayi nasa, kuma ijtihadin su mai ƙarfi ne akan na waninsu, musamman tun da hadisi asar ɗin ya zamanto ingantacce wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Don haka Ibn Kathir yake rinjayar da cewa wannan magana ana magana ne akan Yahudu da Nasara a wannan daidai wannan gabar wannan ayar, inda ya ce hadhihi al-ayatu makkiyatun, wannan aya Makkiya ce, qabla khitab al-yahud wan nasara, kafin manzo sallallahu alaihi wasallama yayi hijira ya koma Madina zuwa ga inda ya haɗu da Yahudawa da Nasara. Don haka wa qabla wujudil khawarij bil kulliya, kamar yadda lokacin ma ba a samu khawarij ba, don fitinar khawarij bayan manzo sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, bayan halifancin Sayyidina Abubakar da Umar, har an fara mulkin Usman zuwa Ali radiyallahu anhu. Wa innama hiya ammatun fi kulli man abada Allah ala ghairi tariqatin mardiyya. Wannan aya ta shafi duk wani wanda yake ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki a kan tafarki wanda yake ba abin yadda ba, ya sabu annahu musibin fiha, yana mai fata, yana mai ji a ransa, ba fata ba, yana mai tsammanin cewa wai a wannan hanya ko a wannan tafarki da yake bi akan daidai yake, wa anna amalahu maqbul, kuma cewa wai aikinsa karɓaɓɓe ne, wa huwa mukhti'un wa amaluhu mardud. Malam ya ce to kuma akan kuskure yake, kuma aikinsa an maida masa shi, ma'ana ba aikinsa ba karɓaɓɓe ba ne ba. Kun ga wannan malam ya ƙara fito mana da abin fili. Don haka mu ɗauki ayar alal umum ya fi akan mu ƙoƙarin taƙaice ta. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda aikinsu ya ɓace a rayuwar duniya, suna yin shi akan ɓata ba akan daidai ba, suna yin shi ba a kyakkyawar aƙida ba, ko kuma suna yin shi ba tare da bin koyarwar shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Abubuwa ne guda biyu, Ko dai tun farko ba a kafa aikin akan tubalin aƙida kyakkyawa ba, ko kuma an kafa shi akan tubalin kyakkyawar aƙida amma ba a bi koyarwar ko umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama gurin yin wannan aikin ba. Da haka in mutum ya rasa ɗayan cikin waɗannan biyun ko kuma ya rasa guda biyun gabaki ɗaya, sai ya dinga ganin kamar abin da yake yi akan daidai yake, alhalin ba akan daidai yake ba, saboda ya rasa tushe. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna shi a matsayin mai aikin da ya hasara a ciki. Nana Aisha radiyallahu anha take faɗi a cikin hadisi ingantacce da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki alhalin babu umarninmu akan wannan aikin, ma'ana shaci faɗi ne ko wani ne ya ƙirƙira ko wani ne ya kawo, babu wata hujja karɓaɓɓiya daga fiyayyen halitta akan wannan aikin, manzo Allah ya ce fa huwa raddun, wannan aiki an maida masa shi. Malamai suka ce fa huwa mardud, in an ce yayi an maida mai aikin, amma sai aka ce fa huwa raddun, aikin ma shine gabaki ɗaya maidawar, ba ma za a maida maka ba, an maida maka domin ya fi bayuwa zuwa ga fitar da ma'anar yanda tsananin yanda ba za a karɓi wannan aikin naka ba. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, alhalin suna masu jin cewa a ransu kamar aikin da suke yi aiki ne mai kyawu. Wancan ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, subhanallah, a cikin suratul Nur, أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجدوا شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه. Yana yin aikin sai Allah aikin ya ce kamar ƙawalwalniya ce, mutum yana tafe yana hangowa kamar ga ruwa can a rana tar a cikin sahara, sai ya ƙarasa gurin sai ya ga ba ruwa ba ne ba, ƙawalwalniya ce, ba komai a wannan gurin. To kamar haka ne irin masu yin wannan aikin, gani suke yi sun tara, sun yi mai yawa, sun yi mai kyau, mun daɗe muna zikiri, mun daɗe muna ambaton Allah, mun yi lazimi, mun yi salloli, mun yi kaza, mun yi kaza, amma duka ba akan koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Mutum yana jin yayi ya tara aiki na ƙwarai, amma sai a wayi gari ya ga wannan aikin ba komai ba ne ba, saboda bai bi shiryar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi sa bin sunna shine zaman lafiya, bin sunna shine riba, bin sunna shine kwanciyar hankali. Allah ka tabbatar da mu akan sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, alhalin suna masu tsammanin cewa su sun kyautata ayyukansu ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, su waɗancan kam ko waɗannan su ne waɗanda sun kafirce wa ayoyin Ubangijinsu, wa liqa'ihi, kamar yadda sun kafirce wa haɗuwa da shi, fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu suka rushe. Ma'ana sun kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki ta fuskar umarnin da ya zo da shi, ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da su, wanda suke tabbatar da samuwarsa, wanda suke tabbatar da cewa shi ne maƙagin duniya kuma shi ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. Sun kafirce wa'annan ayoyi, sun ƙi gasgata manzanninsa, sun ƙi imani da littattafansa, kamar yadda kuma wani ƙa'ihi sun ƙi imani da ranar ƙarshe. Ta iya yiwuwa ma sun ɗauka cewa in an mutu shi kenan, kamar yadda wani sashi na kafirai ko da dama daga cikin kafirai suke imani da haka ɗin, cewa in an mutu babu busar rai, babu hisabi, babu sakamako, ballantana a yi maganar wata dawwama. Kawai gani suke rayuwar iyakarta kenan, an gama episode ɗin a nan duniya, babu ci gaba. To su ne kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi. Sai Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Malam ya ce ai la nusqilu mawazinahum li'annaha khaliyatun 'anil khair. Malam ya ce abin da Allah madaukakin sarki yake nufi shine ranar gobe kiyama ma ba za a auna ayyukansu a ma'auni ba, domin ba za ka ba da nauyin komai ba, saboda ba su yi imani ba. Da haka shi sa dukkan aikin kafiri ba abin da zai amfana mishi, duk mu'amalarsa, duk kyakkyawar ɗabi'arsa, duk ciyarwar da zai yi, da yadda zai taimaki mutane, da yadda zai gina asibitoci, da yadda zai kaza, zai kaza, zai kaza, ba zai amfana masa komai ba, saboda me? Ya rasa tushe, wanda shine imani da Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa sai ka ga beken fahimtar wanda in sun ga wanda ba musulmi ba suna ayyuka na gari, wai har an ce su mutu, wai sai ka ga wai suna musu addu'a, suna wai tunanin za su samu. Wannan jahilci ne ga menene ma asalin aƙida da kuma muhimmancinta.
Allah madaukakin sarki gashi a nan ya nuna karar cewa ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, wanda ya kafirce wa ayoyinsa, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, babu maganar ai musu awo na abin da suka aikata a ranar gobe kiyama. To in babu maganar an yi hisabi, babu maganar ai musu awo, ina maganar sakamako za ta shigo ciki? Don haka wannan shine haƙiƙanin abin da yake na sakamakon waɗanda duk suka kasance ba su imani da Allah Maɗaukakin sarki ba. Al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan yake cewa malamai suna da auju da suke fassara wannan fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna a ciki. Yace ɗaya daga cikin su ko na farko shine cewa ai tun da ba su da ayyuka na ƙwarai, to ballantana ma a zo a yi maganar mizani, a yi maganar ma'auni, domin mizani yana ɗauke ne da me? Ma'aunai guda nawa? Guda biyu. Za a sa aikin alkhairi a nan, za a sa aikin sharri a nan. Wanda ya rinjaya cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki, in alkhairin ki ya rinjaya sai Allah ya cika maka daga falalarsa. Wanda kuma zunubin sai zamanto ya rinjaya, in Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sai ya maka falala ya gafarta maka, in Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama kuma sai ya bari aikin ka ya zamanto shine sakamakon ka cikin adalcinsa. Da haka su ba su da aiki na ƙwarai ɗin ma, ballantana a yi musu ma'aunai. Sa'ilin da kuma ya ce وقال بعض أهل العلم أنهم لا قدر لهم عند الله ولحقارتهم. Yace a'a, wasu malaman, wasu a'a ma'abuta ilimin suna magana fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ai Allah ma ba zai musu hisabi ba ranar gobe kiyama, ba zai auna aikin su ba saboda wulakantattu ne su, saboda su ba komai ba ne ba, ba su da wata kima, ba su da wata daraja. Sai yadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna kaskantattu. Qul na'am wa antum dakhiruna. Da haka wannan kaskanci ya fara ne tun daga farko, ai sai an ma mutunta ka, an ga darajar ka, sannan zama a kula sha'aninka, a ce bari a ga me kake ciki. To su tun da dama can kafirai ne, ba su da wata kima a gurin Allah, domin Allah ya ce inna akramakum inda Allah atqakum. A tsakanin mu'minai ma taqawakka, kiyaye dokokin Allah ka, tsoron Allah ka shine yake kai ka mataki sama da na dan uwanka. To wanda ba yi da ko sokanin tsoron Allah a zuciyar shi domin bai yi imani ba, yana da wata daraja a gurin Allah? Ba yi da ita. Shi isa ma ba za a kalle shi ba ma, ballantana a auna masa aikinsa. Irin abin nan da Hausa suke cewa wai sai an damu da kasuwa ake mata sautu. To da haka su ba amma ba su da wani matsayin ma da za a kalle su. To duka dai ma'anonin guda biyu kowanne aka ɗauka a cikin wannan ayoyi zai nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki zai musu sakamako wanda ya dace min jinsi amalihim. Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya da cewa wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Bayan duk waɗannan ayyukan da suka yi, ga kafirci, ga ƙin imani da Allah Maɗaukakin sarki, to sakamakon ba za a auna musu ayyukansu ba. Dan nan kuma wattakhadhu dhalika jazaohum jahannam, afwa, sakamakon su shine wutar jahannamu. Saboda me? Sun kasance sun yi wannan kafirci din, kuma sannan sun zamanto masu izgili ne ga annabawan Allah da manzannin Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya zamanto ya aiko su. Malam ya ce inna ma jazainahum bi hadha aljaza bi sababi kufrihim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za mu ba su wannan sakamako ne saboda kafircin su, wattikhadihim ayati llahi wa rusulihi huzwa. Sannan sun ɗauki ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da manzansa abin izgili. In an ce Allah ya ce, in an ce Allah ya hana, su dinga izgili suna dariya akan hukunce-hukuncen Allah. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Shi kaɗai izgili karan kansa ya isa ya fitar da mutum daga kafi, daga da'irar musulunci. Allah ya kiyashe mu. Istahza'u bihim wa kadzabuhum ashadda at-takdhib. Sun yi izgili kuma sun ƙaryata annabawa mafi munin ƙaryatawa, don haka sai suka cancanci wannan sakamako. Allah ya kiyashe mu. Na'am malama.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gama mana bayani na mushi na kafirai da abin da suka aikata da kuma abin da suka samu na sakamako, cikin adalcin Allah Maɗaukakin sarki sai aka waiwayo ɗaya ɓangaren a bayyana mana halin muminai da aikinsu da kuma abin da za su samu na sakamako. Allah ya ce innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, wa amilu salihat, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, ya kasance cewa aljannal firdausi ita ce masaukinsu. Malamai suka ce ku duba ku ga yadda Allah Maɗaukakin sarki yake haɗa tsakanin imani da aiki, imani da aiki. Kullum dai ana jaddadawa imani kaɗai baya bayar da abin da ake muradi ake buri, sai an haɗa shi da me? Da aiki na ƙwarai. Sannan kuma kanat lahum, amma riga da an tanade ta. Kar fa ku ɗauka su kaɗai aka tanadar wa masaukin nasu ko makomar tasu, yanda aka nuna cewa gashi nan an kawo musu ita sun ganta kiri da muzu ranar gobe kiyama. To kar wani ya ce mu ai ba a kawo mana tamu mun gani ba. Ka hankalinka ya kwanta, su ma muminai Allah madaukakin sarki ya riga da ya tanadar musu gidan aljanna. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah ya ce ya riga da ya tanadar musu, ya riga da ya saman musu gidan aljanna, aljannan ma maɗaukakiya alfirdaus, wanda take nuzula, wanda shine zai kasance masaukinsu. Malam ya ce yukhbiru ta'ala an ibadihi su'ada, Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari game da bayinsa wanda za su kasance cikin farin ciki, domin duk wani farin ciki yana bayan kasantuwar mutum ya sami sakamakon aljanna. Allah ka sanya mu cikinsa. Wa humul ladina amanu billahi wa rasulihi, su ne wanda suka yi imani da Allah da manzansa, wa saddaqul mursalina fi ma ja'u bihi, suka gasgata manzanni cikin abin da suka zo da shi, anna lahum jannatul firdaus, cewa suna da sakamakon aljanna mai suna alfirdaus. Malam ya kawo mana asar ko hadisi wanda yake daga Samura an Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa alfirdaus rabwatul jannati wa awsatuha wa ahsanuha. Alfirdaus tsakiyar aljanna, ƙololuwar aljanna, kuma ita ce mafi kyawun aljanna. Sannan kuma ya kawo mana hadisi ingantacce wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus. Idan za ku roki Allah madaukakin sarki aljanna, to ku roke shi aljanna mai suna alfirdaus, fa innahu a'la aljanna, domin shine ƙololuwar aljanna, wa awsatul janna, kuma ita ce tsakiyar aljanna, wa minhu tufajjaru anharul janna, daga ita ne ƙoramun aljanna suke kwaranya, ma'ana suke samu, ita ce tushen ƙorama ɗin. Daga alfirdaus ne, ita ce tushen ƙoramar aljanna yake cikin ta yake gangarowa. Sam kun ga ku wanda yake bakin rijiya ai yafi wanda za a ɗebo a miƙa mishi ko? Wai abin da Hausa suke cewa wai mai uwa a bakin murhu baya cin tuwo gaya ko? To wanda yake bakin abun ai ba zai zamo ɗaya da wanda yake yana nesa ba. Da haka manzo Allah ya koya mana ladabin in za mu roƙi Allah mu roƙe shi ne Aljannatul firdaus. Karka ce aiki na bai kai ba, ni asuwa me nake yi? Roƙa, in za ka roƙi Allah ka roƙa da babban masaki, kamar yadda Hausawa ke cewa. Mana cewa kaunuhu nuzula, cewa nuzula a matsayin inda za a karɓe su karɓa ta liyafa, karɓa ta bajinta, karɓa ta girmamawa, karɓa wadda yake ma'abucinta zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Fa innun nuzula ad-diyafa. Wa qawluhu khalidina fiha, faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa za su dawwama a cikin aljanna, khalidina fiha ay muqimina sakinina fiha, za su tabbata, za su zauna a cikinta, la yaz'anuna anha abada, ba sa tafiya daga ita har abada, titir za a yi ta rayuwa a ciki. La yabghuna anha hiwala ay la yakhtaruna anha ghayraha, ba sa neman musanya game da sha'anin aljanna. Kusan inda kuji ana magana canji, to an hango wani abu wanda yafi wannan, ko ana ganin wannan yana da wani facility da yafi wannan ne. To la yabghuna anha hiwala, ba sa neman canji game da sha'anin aljanna. Wala yuhibbuna siwaha, malai ya ce ba sa ƙaunar ma wata makomar ko wani gurin zaman sama da ita. Wa fi qawlihi la yabghuna anha hiwala tanbihun ala raghbatihim fiha.
Mana ce a faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa ba sa neman canji, ba sa neman musaya game da sha'anin aljanna, akwai abin lura na cewa ƙaunar da suke yi mata ne da yadda suke so da yadda suka samu nutsuwa a cikin ta yasa ba sa neman canji ɗin. Ma annahu qad yatawahhamu fi man huwa muqimun fil makani da'iman annahu yas'amuhu wa yamalluhu. Mana ce wanda kuma zai iya zamantowa ka yi tunani na cewa mutumin da ya kasance a guri guda ba canji a wannan gurin yake tsawon lokaci, to wannan gurin zai ginshe shi, wannan gurin zai fita daga ran shi, zai ji cewa yana kwaɗaituwa zuwa ga ya sauya yanayi. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. To amma fa akhbar Allah annahum ma'a hadha ad-dawam wal khulud as-sarmadi, Allah madaukakin sarki sai ya ba da labari duk da wannan dawwama, duk da wannan zama na har abada na dindindin da za su yi, la yakhtaruna an maqamihim dhalika mutahawwilan wala intiqalan wala dha'nan wala rihlatan wala badala. Ba sa nema, ba sa ba wa kansu wani zaɓi ko neman wani zaɓi daga wannan bigire da suke, daga wannan guri da suke, mutahawwalan wani canji, a muna so a canja mana daga nan zuwa nan, walan tiqalan ballantana tashi, a tashe ni daga nan, yau na hango wancan gidan a maida ni wancan gidan, yau ni nan na gaji da nan a maida ni can, wala za'nan bari su ce bari yi tafiya in dan je in numfasa, na gaji da zama a guri guda, irin yadda mata suke yi ko a dan canja iska, bari in tafi wani gari ko in dan je in canja environment in dawo, babu wannan. Wala rihlatan, babu bulaguro, wala badala, babu canji. Ma'ana akwai amintuwa da abin da aka samu a cikin wannan gidan 100%, shi yasa ba a neman canji. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbih, malam ya ce ka ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, law kana al-bahru midadan li kalimati rabbih, inda a ce ruwan teku ga baki ɗaya zai zamanto tawada ko wani ruwa da za a riƙa a matsayin ruwan da za a sofana alƙalami a cikinsa a yi rubutu da shi, a zo a rubuce kalmomin Ubangijinka, la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbih, to da wannan ruwan teku ya ƙare ƙaf ba a gama rubuce kalmomin Ubangijinka ba, walau ji'na bi mislihi madada, kuma ko da a ce mun ƙaro ƙari a kan wannan tekun, ma'ana mun kuma ruɓanyo ta, mun kuma ƙaro ta a matsayin ya zamanto gashi nan wannan ta ƙare, ga wani ruwan tawada mun kuma kawowa ga kuma ci gaba da rubutu, kalmomin Ubangijinka ba za su ƙare ba. Allah madaukakin sarki yana cewa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allah azizun Hakim ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Duk yanda kuke tunanin al'amarin ya fi ganan, in tunanin ku aikin ja ne, in tunanin ku maganar takaitacciya ce, in tunanin ku an yi maganar an riga an gama yanzu an yi shiru ne ba a da abin faɗa, ba haka lamarin yake ba. Lamarin Ubangiji ya fi ganan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sani ba lokaci ko zai kai mana, malama rufe mana a sura insha Allah.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gama tanadar wa duk jawaban da manzo sallallahu alaihi wasallama zai yi mawa waɗannan mutane bisa tambayar da suka yi masa, bisa ƙuran da suke so su yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rufe jawabin da cewa qul, ka ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innama ana basharun mislukum, ni ɗinnan da kuke gani ba kowa ba ne ba face ɗan adam irin ku, kamar ku nake ta fuskar halitta, ta fuskar samuwa, yanda kuke mutane haka nake mutane. Don haka duk wannan bayanan da kuka ga na kawo muku Ba ƙirƙirar su nai ba, yuha ilayya, Allah Maɗaukakin sarki ne ya mun wahayinsu. Da haka yanda ni da ku muka taru akan ba mu sani ba, abubuwa ne na gaibu, abubuwa ne waɗanda suke sun wuce, ba mu rayu da su a cikin al'ummarmu ba, amma Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa mun su, ya mun wahayin su, kuka ji ina gaya muku, ya isa ku sallama ku zubar da makamanku. Annama ilahukum ilahun wahid, cewa lallai mahaliccinku, Ubangijinku, ilahun wahid, Ubangiji ne wanda yake shi kaɗai ɗaya tak tilo, ba a haɗa shi da wani a cikin bauta, bai cancanta a haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Faman kana yarju liqa'a rabbih, to duk wanda yake fata, duk wanda yake buri ya haɗu da ubangijinsa, falyamal amalan saliha, to ya aikata aiki, aiki na ƙwarai, aiki na gari, aiki kyakkyawa. Liqa'a rabbiha a nan gurin malamai suka ce to ai ta iya yiwuwa wanda yake ba musulmi ba, wanda yake kan kafirci, shi ma yarju liqa'a rabbihi, zai yi fatan haɗuwa da ubangijinsa ta fuskar cewa yana ganin a matsayinsa na Bayahude, a matsayinsa na Kirista, ya yadda da abin da yake kai, ya kafircewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana fatan ya haɗu da ubangijinsa a ganin imaninsa cewa abin da yake kai na gaskiya ne. To liqa'a rabbihi a nan sai ta ba da ma'anar da za ta fitar da ayan nan ƙarar fili, shine haɗuwa wadda take za ta gamsar da ma'abocin da aka yi haɗuwar da shi. Da haka faman kana yarju liqa'a rabbihi, wanda yake fatan ya haɗu da ubangijinsa haɗuwa wadda zai ji daɗinta, haɗuwa wadda za ta gamsar da shi da gaske, to menene sharaɗi, menene abin da zai yi? Falyamal amalan saliha, to ya aikata aiki na ƙwarai, nagartaccen aiki kyakkyawa. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa bautar Allah Maɗaukakin sarki da wani a ciki, ta fuskar shirka ƙarama ko babba, ta fuskar shirka a fuskar kwaikwayo ko fuskar bin umarni na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Yanda Allah Maɗaukakin sarki yake wahdahu la sharika lahu fil ibada, haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake wahdahu la sharika lahu fi ta'ati wal ittiba'i. Ka bi Allah shi kadai a bauta, haka zaka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai a biyayya, haka zaka bi sa shi kadai a bin shari'a, a bin tafarki, ba in bi nan in bi can, in ce wane ya ce, wane ya ce, a'a. Duk wane ya ce, wane ya ce in da kuka ji malaman mu suna ta yi, suna ta yi, da rana ɗaya ɗai aka samu wani ya bantsale daga abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, to za a tattara ne a bar masa ne kayansa a wuce, domin manzo Allah shine mai addini, shine zai ce ga yadda za a yi a yi, shine yafi kowa sanin Allah, shi ya zo da shari'a, shi ya zo da addini. Da haka abin da ya inganta na sunnarsa ya zama wajibi a bi shi sau da ƙafa in har yarju liqa'a rabbih, muna fatan haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki, haɗuwa wadda take za ta sanya ma'abocinta cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Yan uwa masu albarka, wanda ita ce Suratul Kahf tun daga shekarar da ta gabata har zuwa yau da Allah Maɗaukakin sarki ya nufe mu ganin ƙarshen ta. Lokaci ya yi mana hutsu, na so ƙwarai mu ƙara fa'idoji sama da wanda muka tunatar da junanmu, amma ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna, kuma ya ba mu ikon aiki da amfana da shi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya sa mu amfana da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da mu wannan kuskurewa tawa, ya kuma ba mu ikon ya yafe mana wannan kuskurewa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.